Radiyallahu anhu. Bal ma su suna cikin wato ainihin almajiran mabiya Aliyu dan Abi Talib, Allah ya yarda da shi. Wa ta'allamu al-ilma, sun koyi ilimi ma min as-sahaba, daga wajen sahabbai. Walakin i'taqadu fi Ali radiyallahu an, sai dai kurin sun yi wani kuduri, sun kudirce wa'insu aqidu akan Sayyidina Ali, mithla al-i'tiqad, misalin irin kudirin da aka yi fi Yusuf, akan Annabi Yusuf, wa Shamsan, da kuma Shamsan, wa amsalihima, da makamancinsu. Ma'ana sun so su mayar da Sayyidina Ali tamkar Allah ko kamar annabi ma. Dan da yake kona sun ma cewa suka dinga yi mai shi Allah ne, saboda babu wanda yake kona mutane da wuta sai Allah. Kaga abin sai ya ƙara ɓaci ma. Fa kaifa ajma'a sahabatu, ya ce to ta yaya sahabban annabi suka haɗu ala qatlihim, akan yakar wayannan mutane? Ba wanda ya saba. Sayyidina Ali, suka ce masa, Ali misali, dan me kake yaƙa wayannan mutane bayan sun yi imani, musulmai ne, suna kan musulunci? Ba wanda ya saba ma Ali. Bal ma ajma'u ala qatlihim wa kufrihim, sun haɗa kan cewa su ɗin kafirai ne kuma a yaƙe su. Atazunnuna, to shin kuna zaton, atazunnuna sahabata yukaffiruna almuslimin, shin kuna tsammanin, kuna zaton sahabbai za su kafarta musulmai ne ba tare da uzuri ko dalili ba? Am tazunnuna anna al-i'tiqada fi tajin, ko kuma kuna zaton cewa ƙudurcewar da kuke akan Taj, shi ma wata shakhsiyya ce wadda take ana ɗaukaka darajarta. Malam ta kamo sunayen wa'insu mutane, wasu ashkhas, wa'insu ma majhula a wajen wa'insu. Duka wa'annan wa'insu auliya'u ne a wajen mabiyansu da ashab ɗinsu. Ya'taqiduna fihim i'tiqadatin kathira azima. Ko ma wa aka faɗa, wa amsalihi, da makamantan Taj, kuna ƙudurcewa la yadurru, idan mutum ya ƙudurce ya ba wa Taju, Tajuddin, ya ba shi wata daraja mai girma, sawa'un ya kai matsayinsa ga annabi ko kuma sama da annabi, haka ba zai cutar da shi ba. Amma wali itiqadu fi Ali ibn Abi Talib yukaffir. Kaga Sayyidina Ali, shi da aka masa wannan itiqadin, sai me yayi hukunci? Sahabbai suka ce kafirai ne wanda suka yi wannan. To idan an kafirta waɗanda suka yi itiqadi mummuna akan Sayyidina Ali, dan me ba za a kafirta waɗanda suka yi itiqadi mummuna akan wa ba, Taju da makamantansa ba? Saboda ai qadiyya guda ɗaya ce, shine mai itiqadin, ba shakhsiyar za a kalla ba. Ko kai yanzu wani mai da kai kaza zai iya kafirta, sawa'un kana da nagarta a wurin Allah ko baka da nagarta, kana da kusanci ko baka da kusanci. Ma dama ya ɗauki wani haƙƙi na Allah ya yi ishirakinsa a haƙƙinka, ya kafirta. Shine kurin, sawa'un ka akana Tajan aw Shamsan aw Yusuf am Aliyan, duka bila khilaf, bila khulf. Wa yuqalu aidan, kuma za a sake cewa wa'annan mutane Banu Ubaidin al-Qaddah, wato kabilar Banu Ubaid, Ubaidin ɗin nan al-Qaddah, alladhina malakul Maghrib, wanda Allah ya ba su iko suka mulki yamma, wa Misr, suka mulki wato ainihin Misra, fi zamani Bani al-Abbas, a zamanin Abbasiyawa. Kulluhum yashhaduna an la ilaha illallah. Kamar wata kabila ce a zamanin da Abbasiya suka buɗa wato ainihin musulunci da duwal ɗinsu, suka mulki kusan biyu cikin ukun duniya. To wannan kabila ta mamayi yammaci da kuma Misra. Sun shaida ko suna shaida babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma suna shaidawa hakika Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa yad'una al-islam, kuma suna da'awa ta musulunci, suna da'awa cewa su ɗin musulmi ne. Wa yusalluna, suna yin sallah, wa yusalluna al-jumu'ata, suna sallatar juma'a, wal jama'a, kuma suna sallah a jama'a, sun tsaye da jami'i a masallatai. Falamma azharu mukhalafata shari'a, amma lokacin da suka bayyana da saba ma shari'ar musulunci, fi ashiya'a, a cikin wa'yansu abubuwa, ba dukka ba fa. Me ya faru? Sai ce duna nan, wannan dalin ɗin a gyara, ba fataha ba ce ba, da a du duna ma na hannu fi, abinda suka saba ba abinda muke cikinsa ba ne ba. Da suka saba, me aka yi musu na hukunci? Ajma'al ulama'u ala kufrihim, sai malamai suka yi ijma'i, suka ba da fatawa kan cewa wayannan kabilar sun kafurta, wa qitalihim, kuma ya zama wajibi a yaƙe su, wa anna biladahum biladu harbin, garin su ya zama garin fada, a yaƙi garin. Wa gazahumul muslimun, aiko musulmai sai suka yaƙe su, hatta tanqadhu, har sai da suka kwaci, suka tsame Suka fitar da ma bi aidihim min buldanil muslimin, duk garin musulmin da yake hannun sai da aka ƙwace shi. Saboda me? An gane cewa yanzu ba musulmi ba ne cikakku. Ku kalla fa, suna sallah, suna juma'a, sun tsaye da salloli biyar, amma duk da haka saboda sun bayyana da wa'yansu abubuwa na shirka, wanda ma ba ma abubuwan shirka na yanzu ba, amma aka ce ba a yarda da su ba. Wa yuqalu aidan, za a sake faɗa wa'annan mutane dai, idza kana al-awwalun, idan na farko sun kasance, lam yakfuru. Wa'annan ne na farko? Wa'annan aka ba da misalai tun daga kan nasir na Aliyu kenan ko? Idan na farkon nan ba su kafirta ba, illa li annahum jama'u baina shirki wa takdhibir rusuli. Na farko ba su kafirta ba har na zamanin Sayyidina Ali, har wanda manzon Allah ya rasu, duk sun shiga cikin ma'anar na farko. Idan na farkon nan ba su kafirta ba sai da suka haɗa tsakanin shirka da ƙaryata manzanni, wal Qur'an, suka haɗa tsaka da ƙaryata Alƙur'ani, wa inkaril ba'asi, suka haɗa da musaita tashi daga kabari, wa ghairi zalik, da wani waɗannan. To fama ma'anar babin ladhi dhakarahu ulama fi kulli madhhab? To menene ma'anar, ko ina ma'anar babin da malamai suke faɗarsa a cikin littafi na kowace mazhaba, Malikiya ko Shafi'iyya, su ce babu hukumil murtaddi? Domin waɗannan mutanen, ma'ana masu irin wannan aƙidun, idan fa aka tafi akan aƙidar su, to su ganin suke mutum baya ridda kenan fa. Dan kana musulunci, mutukar ka tsaye da wasu ayyuka na musulunci, to ko me ka kwaso na aikin shirka, to fa ina kana nan a matsayinka na musulmi. To idan mun tafi akan wannan fahimtar tasu fa, to kenan babu ma'anar hukumul murtaddi kenan, domin babu wani dan ridda. Tunda dai kana musulunci, duk wani aiki da kai na shaɓaɓakka, kana nan a musulminka. So daga irin waɗannan babukan ba su da ma'ana kenan. Shine malam ce ina ma'anar wannan babin da malamai suke faɗarsa, su ce babu hukumil murtaddi, dan sun san cewa tabbas ana iya fita daga musulunci. Waye almurtaddin? Yace wa huwa almuslimu alladhi, shine musulmin da yakfuru ba'da islami, musulmin da yake wato ainihin kafurta bayan ya musulunta ko bayan musuluntarsa. Thumma zakaru anwa'an, sannan malaman addini suka ambaci wa'insu nau'o'i, kathiratan, masu yawa, kullu nau'in minha yukaffir, kowane nau'i daga cikin wa'annan nau'o'i yana kafirta wanda yake ya sifantu da shi. Wa yuhillu damar rajuli, yana halattar da jinin mutum, wa malahu, da dukiyarsa, hatta innahum zakaru ashiya'a yasiratan, har sai da malamai suka ambaci wa'yansu abubuwa 'yan kaɗan, inda man fa'alaha, wato a wajen wanda ya aikata su, 'yan kaɗan masu sauƙi ne a wajen wanda ya aikata su. Mithla kalimatin, misalin 'yar kalma, yadhkuruha bi lisani, da mutum zai faɗe ta da harshensa, duna nan ma a gyara ba da du da di du, duna qalbi, wato zai faɗe ta da harshensa ba ma zuciyarsa. Aw kalimatin, ko wata 'yar kalma ce, yadhkuruha, zai ambace ta, ala wajhil mazhi, a bisa fuskar barkwanci, a bisa fuskar kakaci, shine wasa kenan, walla'ibi, da wasa. Almazhi shi ake kira barkwanci, ma'ana ya faɗa da ma'anar da zimmar tsokana ma ya faɗa, amma kuma yake kafirta. In haka ne, to su ma wa'annan duk ba kafirai ba ne kenan. Wa yuqalu aidan, za a sake faɗa dai ga masu irin wannan siffa, alladhina qala Allahu fihim, wa'anda Allah ya faɗa a haƙin su ya ce yahlifuna billah, suna yin rantsuwa da Allah, in aradna illa ihsana, ba wani abu da muka yi nufi da wannan aiki namu face kyautatawa, wa tawfiqa, da kuma datarwa ko neman dace. Amma samita Allah kaffarahum, tare da sun faɗi wannan kalma sun ce ga ma manufarsu, amma baka ji abin da Allah ya faɗa a kansu ba? Allah ya kafurta su bi kalimatin, saboda kalma ɗaya da suka faɗa, ma'a kaunihim fi zamani rasulillah, tare da kasancewa waɗannan mutane sun bullo, sun keto a zamani mai tsarki, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yujahiduna ma'a, kuma suna yin yaƙi, sun yi jihadi a tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yusalluna ma'a, suna yin sallah a tare da shi, wa yuzakkun, suna ba da zakka, wa yahujjun, suna aikin haji, wa yuwahhidun, suna ma tauhidi, suna tsaye da tauhidi. Amma saboda sun faɗi kalma, kalmar ma ala sabilil mazhi wal la'ib, amma duk da haka mai fakaffarahum Allah tabaraka wa ta'ala. Wa kadhalika alladhina qala Allah ta'ala Fihim, haka mutanen da Allah ya faɗa a cikin haƙƙinsu ya ce ƙul, ka ce abillahi atastahzi'una kenan, sai ka ɗauko atastahzi'una, yanzu shine kuke yin izgilanci, billahi, yanzu Allah kuke wa izgilanci da rainin hankali ko kuma da ba'a, wa ayati, yanzu ayoyin Allah kuke wa raini, kuke wa izgilanci, wa rasuli, kuma haka nan manzon Allah kuke wa izgilanci. Sai Allah ce la ta'tadhiru, kada ku ba da hanzari, kada ku kawo wani uzuri. Qad kafartum ba'da imanikum, kun riga da kun kafirta bayan imaninku. Ka kalla fa, ba kafirce ma Allah suka yi da manzansa ko ayoyi ba, istihza'i. Shi kuma istihza'i kaga nau'i ne na me? Na la'ib. Fa haula'i alladhina sarraha Allah fihim, kaga wa'annan da Allah ya bayyana qarara a cikin haƙƙinsu, annahum kafaru ba'da imanihim, cewa su ɗin sun kafirta a bayan imaninsu, wa hum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fi ghazwati Tabuk, su ɗin fa sun kasance a tare da manzon Allah a cikin yaƙin Tabuka. Qalu kalimatan, sun faɗi wata 'yar kalma ne, zakaru, wato sun faɗi annahum qaluha, zakaru, malamai sun faɗa cewa wa'annan mutane annahum qaluha ala wajhi al-mazhi, sun faɗe ta a bisa ala wajhi, ya'ni ala sabil, a bisa fuska ta mai barkwanci, ma'ana da wasa suka faɗe ta, amma ga shi hukuncin da ya sauka a kansu. Fata'ammal hadhihi shubahata, ya kai dan uwa ka lura da wannan shubaha. Wace ce shubaha? Yace wa hiya qauluhum, ita ce faɗin su, tukaffiruna minal muslimina unasan, ku kuna kafirta waɗansu mutane daga cikin musulmi, wanda mutanen nan ya shahaduna Allah ilaha illallah, suna shaidawan babu abin bautawa da gaskiya bisa da cancanta sai Allah, wa yusallun, suna sallah, wa yasumun, suna azumi. Kaga wannan shubha ce. Thumma ta'ammal jawabaha, kai kuma sai ka me kenan? Sai ka lura da me aka bayan na amsa. Mutane nawa ne wanda suna sallah suna azumin, gashi an kawo kalma ma suka faɗa, Allah ya me? Ya kore su daga cikin musulunci. Kaga jawab kenan. Fa innahu min anfa'i ma fi hadhihi al-awraq, domin wannan amsa tana cikin mafi amfanin abin da yake cikin mai kenan wannan takaddu na wannan littafi, wannan amsar da aka kawo yanzu. Domin kusan muka kalla, kusan malam dai abu ɗaya ke ta maimaita a littafin nan, shubaha ce da kuma mai raddi a gare ta, shubaha da raddi a gare ta. A ina? A saha ta da'awa ta tauhidi, a saha, a farfajiya, a fili ta na da'awa na aqida da kuma tauhidi. Yace wannan amsa da Allah ya faɗa yanzu min anfa'i ma fi hadhihi al-awraq. ماذا يعني بالأوراق هنا؟ أي أوراق هذا ماذا؟ هذا الكتاب. ومن الدليل على ذلك أيضا، daga cikin dalili akan wannan shubha dai, ma haka Allah ta'ala, abinda Allah ya hakaito an bani Isra'il, daga bani Isra'il, ma'a islamihim, tare da musuluntar tasu, wa ilmihim, da iliminsu, wa salahihim, da nagartarsu, sai suka ce annahum qalu li Musa, suka ce ma annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha wajawazna bi bani Isra'il kenan, ka sanya mana abin bauta kamar yadda waɗannan suke da abin bauta. Annabi Musa ya ci wuya, ya kuɓuta, an tseratar da shi daga Fir'auna. Wannan banu Isra'ila fa akan idan su Allah ya hallaka Fir'auna da jama'arsa, aka tseratar da annabinsu da su ga baki ɗayansu. Amma kuma an tsallake, maimakon ya zama godiya tsantsa za ta biyo baya, sai suka gifto ta wani ƙauye, suka tarar da waɗansu mutane suna bautar ɗan maraƙi. Sai suke cewa da annabi Musa, wato ainihin a nema musu suma ɗan maraƙi su kama bautarsa. Ɗan maraƙin da bai iya musu komai ba lokacin da Fir'auna ya taso su da mutanensa, ɗan maraƙin da bai iya musu komai ba lokacin da Fir'auna yake kashe 'ya'ya, wato ainihin 'ya'ya maza, yake raya 'ya'yansu mata, yake musu, yake wahalshe su, yake musu wato ainihin azaba iri-iri da ban kashi. Amma kuma sun ce wai ɗan maraƙin suke so su yi istibdali da shi wajen bauta a maimakon Allah subhanahu wataala. Wa qawlu unasin min sahaba, da kuma faɗin wa'yansu mutane daga cikin sahabbai, su ma wata rana ta faru suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce masa ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat. Ya annabi sallallahu alaihi wasallama, ka sanya mana wato bishiya wadda za a dinga rataye mata makamai kamar yadda wa'yancan su ma suke da mai kenan bishiya wadda ake rataye mata makamai. Gani suke kamar tabarruki ake da wannan bishiya din. Sai suka ce su ma a sanya a musu irin wannan.
Fa halafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rantsuwa, ya rantse da Allah, ya ce anna hadha naziru qawli bani Isra'il, haƙiƙa wannan abu da suka faɗa suka nema kini ne, shine nazir, kini ma'ana iri, shigen irin faɗin da bani Isra'ila suka faɗa ma Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Walakin lil mushrikina shubhatun. To amma a ƙarƙashin wannan qadiyar mushrikai suna da wata qadiyya, suna da wata shubha, yudluna biha, wadda suke wato ainihin zurota, ana cewa adala bi dalwi ko fa adala dalwa, sai zura gugansa. An ce adala yudli shine ka matso da abu kusa. Suna dan zuro wata shubha a nan gurin inda hadhihi qissa, yayin wannan kissa, ma'ana nan ga wannan kissa, mece ce shubhar? Wahiya annahum, sai su ce yaqulun, sai su ce inna bani Isra'il, haƙiƙa bani Isra'ila lam yakfuru bi zalik. Kaga ma'ana wasu kamar wannan kissa ma tana nuna musu za a iya ɗan haɗa wani abin ma na shirka, babu laifi. Tun ga banu Isra'ila suna tare da Annabi Musa sun ce a sanya musu abin bauta, Annabi Musa bai ce musu kun kafirta ba. Ga manzo Allah sallama yana tare da sahabbai sun ce a sanya musu zatu anwat, manzo Allah bai ce musu sun kafirta ba. Kaga kenan dan kai ma ka dan dosano wani abu na kaza, ba za a ce maka ka kafirta ba. Sai malam ya ce wa kadhalika alladhina sa'alu nabiyya, haka nan waɗanda suka tambayi annabi suka ce a sanya musu zatu anwat, an yaj'ala lahum zata anwatin lam yakfuru, su ma ba su kafirta ba. Eh haka ne, amsa mu wadda za mu yadda cewa ba su kafirta ba. To amma ga tambaya kuma ga amsa. Fal jawab, amsar su shine an taqula, sai ka ce musu inna bani Isra'il, haƙiƙa bani Isra'ila lam yaf'alu dhalik, ai ba su aikata ba. Haka ne ko? Kaga amsa kenan, bani Isra'ila sun ce a sanya musu mai abin bauta, to shin Annabi Musa ya sanya musu abin bautar sun kama bautarsa? Kaga ba su aikata ba, shi sa hukunci bai hau kansu ba. Sannan wa kadhalika alladhina sa'alu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama lam yaf'alu dhalik, su ma ba su aikata ba ne suka tambayi annabi, cewa suka yi annabi samana, su ma can cewa suka yi da Annabi Musa ya sa musu, ba su suka ɗauko ɗan maraƙi suka ce Annabi Musa ya zama mun koma bautar ɗan maraƙi ba, da tuni sun kafirta. Su ma wa'annan ba cewa suka yi taqaddumi a bisa annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce mun sanya wa kanmu zatu anwat ba. A ya manzan Allah ka sanya mana zata anwat kama lahum zatu anwat, ba su sanya wa kansu ba. To shin annabi ya sanya musu? Kaga aljawabu la, manzan Allah bai sanya musu ba. Lidhalika la yantabiq alaihi madha alhukm, la yantabiqu alaihim alhukm. Wa kadhalika la khilafa anna alladhina nahahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wala khilafa anna bani Isra'il, malace babu sabanin cewa bani Isra'ila law fa'alu dhalik la kafaru, babu saɓani da bani Isra'ila sun aikata wannan abu na cewa a sanya musu abin bauta bayan Allah da sun kafirta. Wa kadhalika la khilafa anna alladhina nahahum an-nabiy, haka nan babu saɓani waɗanda annabi ya hana su sallallahu alaihi wasallama, wa'anne kenan wanda yake cewa wato ainihin yayin rantsuwa cewa kun nema ko kun aikata kwatankwacin abin da banu Isra'ila suka nema daga Annabi Musa. To ya ce to wa'annan mutane da annabi yana sai ya ce kar su sanya wannan zatu anwat din, to law lam yuti'uhu, da ba dan sun masa da'a akan me ba, akan rashin riƙar zatu anwat din ba, wattakhadhu, da sun kima da'a sun mata waye sun masa fandara, wattakhadhu zata anwadin, suka riƙi zatu anwadin ga kansu ba'da nahyihi, bayan annabi yana suka sirga, menene hukuncin su? La kafaru, da sun kafirta. Wa hadha huwa al-matlub. To da mun wannan shi ake buƙata a fahimta. Shin sun riƙa? Inda sun riƙa to shikenan sun fita. Ko da ku suna itiqadin musulunci da tauhidi, wannan ba zai tsare su a musulunci ba, sai sun fita daga cikin saha islamiyya. Walakin hadhihi al-qissatu, malai ce bari mu ji me za mu koya, madha nata'allam min hadhihi al-qissa, madha nastafid, madha na'khudh, alama turshid hadhihi al-qissa ko ila ma turshid. Sai ya ce tufid, wannan kissa tana fa'idantar da mu annal muslim, cewa musulmi, balil alim, ba ma musulmi ba ko malami ne, qad yaqa'u fi anwa'in min ash-shirki, haƙiƙa yakan iya fadawa ya tsinduma cikin wasu nau'o'i na shirka, la yadari anha, bai san su ba. Fatufidu ta'lim, kaga kenan irin wannan kissa tana fa'idantar da mu ilmantarwa, a ilmantar da mu ko fa kana tauhidi zaka iya yiwa ka ci karo da wani abu idan baka yi da gaske ba. Kaga su har ga Allah, musamman sahabbai, Wannan sashi daga cikin sahabbai da suka nema Annabi ya sanya musu zatu anwa, ai sun faɗa haka ne bi ikhlasin. To kaga kenan wannan ya sanya su kuma la yadrun an hada an haqiqati hada al-matlub. Wannan abin da suke nema ba su san haƙiƙanin su shirka ba ce, shi sa Annabi ke goyon bayan su. Haka su ma wa'ancan na Annabi Musa ba su fahimci ko ba su san haƙiƙar abin da suke nema ba. Kenan al'alim zai iya fadawa cikin nau'i na shirka. Tana koya mana mu dinga mai kenan at-ta'alim, a ilmantar da mutane mecece shirka, sannan kuma at-taharruz, kaffa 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 kaffa, kine kiyaya, at-tajannub. Sannan wa ma'rifata anna qawlal jahil. Sannan wannan isa tana koya mana cewa sanin musan cewa faɗin jahili wanda bai san tauhidi ba, idan ya ce a tauhidi fahimna, haba dan tauhidi ai mun riga da mun san tauhidi, ya ce to anna hadha min akbaril jahali. To malami ma zai yi tsunduma a cikin mai kenan kishiyar tauhidi, ballantana kuma jahili. Anna hadha min akbar, ya ce wai mun fahimci tauhidi ma buƙatar a dinga mana bitarsa, ya ce wannan yana cikin mafi girman ma nau'in jahilci. Wa maka'idi shaitan, kuma yana cikin mafi girman makirce makirce na shaidan wanda yake bayar da shi gare shi. Wato fi da aidan, sannan wannan kissa har yanzu tana fa'idantar da annal muslim al mujtahid, cewa musulmi mai ƙoƙari, alladhi idza takallama bi kalamil kufri, wanda idan ya magana da wata kalma ta kafirci, da huwa la yadri, bai san kalmar kafirci bace ba, fa nubbiha ala dhalik, sai aka faɗakar da shi akan cewa wannan kalma da ka faɗa ba ta daidai bace, ta kafirci ce. Wa taba min sa'atihi, ya tuba a lokacin da aka masa tambihi, annahu la yakfur, cewa baya kafirta. Haka ne ko? Musulmi ya ce a sa masa wani Allah bayan Allah, kaga wannan ai kalmar kafirci ce. To amma sai ga ma kai kul kar ka sake faɗan haka. To shikenan sai ya ce na tsawatu, shikenan ina nan a matsayin sa na musulmi. Kama fa'ala banu Isra'il, kama yadda banu Isra'ila suka nema, abinda suka nema madalubin nasu kafirci ne, na ka tsawatar da su suka gane, suka faɗaku, suka intibahi, shikenan suka samu mai kuma salama. Sai ya ce wallazina sa'alu Rasulallah, haka nan waɗanda suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya sanya musu zatu anwad, da manzon Allah ya faɗakar da su cewa hakan ba daidai ba ne, kuskure ne, fantabahu wanzajaru wartada'u, haka ne suka kuma kuɓuta da musuluncin su, ba su kafirta ba. Wa tufidu aidan, kuma hawa yau wannan kissa tana fa'idantar da mu annahu law lam yakfur, idan mutum ya faɗi irin wannan kalma ko da bai kafirta ba, fa innahu yughallazu alaihi al-kalam, sai an kausasa masa a cikin magana. Yaya zaka nemi irin wannan abin nema a matsayinka na musulmi? Allah ya maka kaza sannan ka tafi kana neman kaza. Kamar lokacin da manzo Allah ya ga attaura ko a hannun Umar dan Khattab, ya ga cewa ga Qur'ani, kaga attaura fa littafi ne mai kaza. Manzo Allah ran sai ɓaci, ya fushi, yake cewa na zo muku da ita fara sal kaza kaza, ya dinga faɗar maganganu masu ainihin kaushi. Ba fa cewa ya riƙe attaura a matsayin Qur'ani ba, kurin dai ya ga attaura kila zai bincike ko zai karanta ta. To wannan yana nuna mana ayi tagalizi akan mutum idan aka ga yayi wani abu da ba daidai ba. Fa innahu yughallazu alaihi alkalam, za a kaurara, za a kausasa masa magana taglizan, kausasawa shadidan mai tsanani, kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya aikata ga wa'annan mutane. Walil mushrikina, sabuwar magana, walil mushrikina shubhatun ukhra. Malai ce hawa yau mushrikai suna da wata shubha daban. Yaquluna, suna cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama ankara ala Usama, na gyara ala asama yasa ko ala u a i u hamza damma u, kaga Usamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi inkari a bisa Usama. Me ya masa inkari? Qatla man qal, kashe mutumin nan da ya ce la ilaha illallah. Wa qala lah, ya ce masa a qatalta, shine ka kashe shi, ba'da ma qal, bayan ya faɗi la ilaha illallah. Kaga wani zai ce ah to ka kalla fa Usama ya kashe, an ce masa kaza. A kenan da mutum ya faɗi la ilaha illallah kurin shi kenan musulmi ne, saboda ba a kaza kaza ɗin shi. Wa qawluhu, da kuma faɗin Annabi a wani hadisin da ke cewa umirtu an uqatila nas, an umarce ni da in yaƙi mutane hatta yaqulu la ilaha illallah, har sai sun ce la ilaha illallah. Wa ahadith ukhra, da wayan hadisan ma daban, fil kaffi, wanda suke nuna kamewa, amman qalaha, game da wanda ya faɗi la ilaha illallah. To wani zai ce ma to ya zaka yi da wayannan kalmomi? Duk dai malam yana so ya maka tarshidi akan cewa iya faɗan la ilaha illallah in dai baka kiyayi nawaqiduha ba, to fa zai iya sa me kenan ai maka hukuncin kafirci da shauransu.
To in mutum ya kafa maka shubha da zahirin irin wa'annan hadisai, kaga zahirin su ya nuna in dai mutum ya ce la ilaha illallah, to koma me halin sa ina na matsayin sa na musulmi. To ga amsa. Wa muradu ha'ula'il jahala, abin nufi manufa ta wa'annan jahilai, anna man qalaha la yakfur. Shikenan karatun. Wanda duk ya faɗi wannan kalma wai ba zai taɓa kafirta ba. Wala yuqtal, kuma za a taɓa kashe shi, ma'ana ba za a taɓa mai ba ya kassa ba. Walau fa'ala ma fa'al, ko da ya aikata abin da ya ga dama ya aikata. Fa yuqalu li ha'ula'i al-mushrikin al-juhal, malace to za a faɗa wa'annan mushrikai jahilai a ce ma'lumun, abu ne sananne, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qatala al-yahud, ya yaƙi Yahudawa, wasabahum, ya ribace su, ma'ana ya kame su, sabahum asarahum, sun zama ribatattun yaƙi. Wa hum yaqulun, kuma suna cewa alhalin suna faɗar la ilaha illallah, wa anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma hakika sabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qatalu Bani Hanifa, sun yaƙi Bani Hanifa. Mun ji ko wani suka annabtar da wa Musailama. Tayyib, yawwa, qaumu Musailama. Wa hum yashhaduna an la ilaha illallah, suna shaidawa su ma ba abin bautar gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, hakika annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa yusallun, suna sallah, wa yad'una al-islam, suna da'awar musulunci. Wa kadhalika alladhina harraqahum Ali ibn Abi Talib, haka mutanen da Ali dan Abi Talib ya ƙona su bin nari, da wuta. Duka wa'annan su ma suna da'awar musulunci. Bal ma wanda ya kona su akan me ma ya ƙara ƙona sun ba akan sha'anin musuluncin ba ne ba, suna so su ƙara fito da darajar Sayyidina Ali, suka zame, suka kaza kaza. Wa haula il jahalatu, malace wa'annan jahilai muqirruna, sun tabbatar, suna tabbatarwa anna man ankara al ba'tha, duk wanda ya inkarin tashi daga kabari, ya ce duk wanda ya mutu ya mutu kenan, duk wanda aka binne an binne shi kenan, ya bi kasa, kafara. Su kansu sun yadda cewa wanda ya faɗa haka ya kafurta. Wa qutila, kuma za ma a kashe shi. Walau qala la ilaha illallah. Kaga kenan an dai dawo matsalar kenan. Ashe ko ka faɗi la ilaha illallah, ka zo kai inkarin wani abu da yake mai daruri min al ma'lum bid din fi darura, min al ma'lum fi din bid darura, takfur kenan. Koda walau qulta ma qulta min madha, min kalimati tauhid hakaza. Yace walau qala la ilaha illallah wa anna man ankara shay'an min arkanil islam, kuma wa'annan su kansu jahilan sun yi ikirarin duk wanda ya musaita wani rukuni daga cikin rukunan musulunci kafara wa qutil, ya kafirta kuma za a kashe shi. Walau qala haƙura ya faɗi la ilaha illallah. To idan haka ne, fa kaifa la tanfa'uhu idza jahada far'an min al-furu'i? To yaya kalmar ba za ta yi masa amfani ba idan ya musaita wani reshe daga cikin rassa? Me ma'anar reshe daga cikin rassa? Yanzu kamar wanda ya inkarin tashi daga cikin kabari, ko ya inkarin wato ainihin sallah. Ai sallah rukuni ce a cikin addini, ma'ana wani reshe ne. Ina asalin addinin? At-tauhid. In ya faɗe ta, in ya ƙi yadda da sallah ko ya ƙi yadda da wato tashi da kabari, kalmar la ilaha illallah sa ba za ta yi masa amfani ba. To amma sai kuma a ce wa tanfa'uhu idza jahada tauhid, kuma sai ta zo ta yi masa amfani akan in yi juhudi, yayi inkari wa tauhidi ga baki ɗayansa, wanda tauhidin nan alladhi huwa asasu dinin rusuli, shine tushen addinin manzanni ga baki ɗaya. Duk annabawa sun haɗa kan wannan. Wa ra'asu shine ma kai, ra'as ma'ana ra'is, shine shugaba ga baki ɗaya a cikin al'amuran addini. Walakin na a'da Allah, mala an gane abin da ke ta ƙoƙari ya irshadi zuwa gare shi ko yawwa. Walakin na a'da Allah, malata sai dai kurin makiya Allah, ma fahimu ma'anar ahadith, ba su fahimci ma'anar hadisan ba da aka ce hatta ya ƙulu la ilaha illallah, ba iya la ilaha illallah, ma'ana yu'minu biha wa yakfuru bima za bima yudadduha, si imani da ita kuma kafircewa abin da yake mai kishiyantarta. Fa amma hadithu Usama, amma hadisin Usama fa malam ya da zai ba da ansa akan sa radiyallahu an, fa innahu qatala rajulan nidda, naqal kenan, fa innahu qatala rajulan nidda al-islam, ya kashe wani mutum da yake da'awar musulunci, bi sababi annahu zanna annahu madda'ahu illa khawfa, saboda shi Usama ya zaci cewa wannan mutumin bai yi da'awar musulunci ba sai dan jin tsoro ala damihi wa mali, a bisa kada a zubar da jininsa, kada a ƙwace dukiyarsa. Sai ɗauka cewa shine wato musuluntar nasa ba na gaskiya ba ne ba.
Wa rajulu idza azhara al-islam, to ka'ida tana cewa shi mutum idan ya bayyanar da musulunci ta hanyar furta kalmar shahada, wajabal kaffu anhu, ya zama wajibi a minhu ma yukhalifu dhalik, har sai an ga abin da yake sabawa da abin da yake da musuluncin da ya bayyana mai yana bayyana daga gare shi. Haka ne ko? Idan aka ga cewa ya ce ya yarda da sallah gaskiya ce, sai aka yana kin yin ta, yana cewa ma ba gaskiya ba ce, ko yana hana wa'insu yin ta, kaga zahara minhu ma yukhalifu ma zakara aw ma nataqa. Wa anzalallahu ta'ala fi dhalik, Allah ya saukar akan wannan matsala: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza darabtum fi sabilillah, darabtum ay safartum kenan, idza darabu fil ardi ay safaru kenan, idza darabtum fi sabilillah, idan kuka yi tafiya a cikin hanyar Allah, idan kuka yi tafiya a cikin ƙasa, fatabayyanu, to ku nemi bayani. Idan kun tafi ana yaƙi ko ga mutane, ba kurin da kun ga mutum ku afka masa ba, ku nemi bayani. Ma'ana fatabayyanu ay fatathabbatu, an samu qira'a ma ko ai tathabbatu shine ku tsaya ku nemi tabbas akan haƙƙin wannan mutumin, waye shi, musulmi ne ko arne ne ko ba ma guje. Fal ayatu tadullu ala annahu, aya tana nuni akan cewa yajibu al-kaffu anhu, yana wajaba a kame gabarin mutum, wa tathabbut, da neman bayani da neman tabbas. Fa in tabayyana minhu ba'da dhalik, idan daga bisani in an ga cewa musulmi din ne, to sai kuma ya bayyana daga mutumin nan bayan haka, me ya bayyana? Ma yukhalifu al-islam, abin da yake saba musulunci daga aikinsa, qutil, sai a kashe shi, da kauli, domin Allah ya ce fata bayyanu, ku nemi bayani. Kaga Allah ba ta ka a kashe shi ba, a fara neman bayani da a nemi tabbas a kansa. Idan an samu mawqif, matsaya mai kyau a kansa, musulmi ne, a ƙyale shi, hukuncin musulunci sai ya gudana akan shi. Idan aka nemi bayani aka ga cewa ba musulmi ba ne ba, sai hukunci ya kansa. Shine malai ya ce walau kana la yuqtal, inda ba za a kashe shi ba, idza qala, dan ya faɗe ta, to lam yakul li tathabbuti ma'ana. Haka ne ko? Inda Allah kurin ya ce da an ga mutum, wato ya ce la ilaha illallah, ana ganin musulmi ne ko, kurin da ba za a kashe shi ba, to da Allah ba zai ce fata sabbatu ba, da ba zai ce fata bayyanu ba, kurin shi kenan cewa zai mai ka a kashe shi, kurin ya zama musulmi. Amma sai ce a nemi bayani. To me ma'anar, me sakamakon neman bayanin? Ma'ana a nemi bayani, daga ƙarshe a yi masa hukunci, in musulmi ne to musulmi ne, in ba musulmi ba ne ba, hukuncin wanda ba musulmi ba ne bai hau kansa. Kaga kenan aya tana goyon bayan kenan dan ka furta kalma ba shi kenan ba, akwai buƙatar sai an bibiye ka, musulmin ne ko ba musulmi ba ne ba. Shine malai ce in dai ba haka ba, to da kenan fata sabbatun ba ta da wata ma'ana. Wa kadhalika al-hadithu al-akhar, haka nan shi ma ɗaya hadithin, wa amsaluhu, da makamantansa. Ma'anahu, ma'anar hadithin shine ma zakartu, abin da na ambata maka, anna man azhara al-tauhid. Wannan hadisin kenan da ya ce umirtu an uqatil, yawa ya ce anna man azhara at-tauhid, cewa duk wanda ya bayyana tauhidi wal islam, tunda cewa kai hatta ya qulu la ilaha illallah, kaga izharu ma za kenan, izharul islam wa tauhid kenan. In dai ya bayyana hakan, to wajaba al-kaffu anhu, ya wajaba a kame gabarinsa, illa an yatabayyana minhu ma yunaqidu dhalik, sai idan an samu abin da yake warware haka ya bayyana daga gare shi, to shikenan sai a masa hukunci annahu laysa bi muslim. والدليل على هذا, dalili akan wannan, anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi qal, wanda ya ce aqatalta, alladhi qala, wanda ya ce aqatalta, shine ka kashe shi, ba'da ma qala la ilaha illallah, bayan ya ce la ilaha illallah. Wa qala, kuma manzon Allah wanda ya ce umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah. To kuma ai manzon Allah shi ya faɗi wannan hadisin ko? To kuma bari ka ji, kuma shi ya faɗi wani hadisin gashi, alladhi huwa, ko kuma huwa alladhi qala fil khawarij, shine wanda ya faɗa akan khawarijawa, ya ce aina ma laqitumuhum, a duk inda kuka haɗu da su, faqtuluhum, ku kashe su. La in adaraktuhum, wallahi idan har na riske su, la aqtulannahum, sai na kashe su, qatla adin, irin kisan adawa. Kaga annabi ne ya ce fa, to kuma wa'annan khawarijin kaga yaqulu la ilaha illallah, haka ne? Kuma a nan za a ce kenan za a kawo wannan hadisin aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah. Ashe kenan walau qulta la ilaha illallah wa zahara minka ma yukhalifu la ilaha illallah aw ma yunaqidu la ilaha illallah, Fa anta madha? Mubahud dam, mustabahud dam. Mala ya ce ma kaunihim, tare da kasancewa khawarij min aktharin nasi ibadatan, suna cikin mafiya yawan mutane a wajen ibada. Ibadar su ba ta wasa bace ba, suna ibada sosai. Wa tahlilan, ga yawan hailala, wa tasbihan, da yawan tasbihi, hatta anna sahabata, har sai da ta kai sahabbai ma, wasu daga cikin sahabbai, ya haƙiruna salatahum, suna wulaƙanta sallar su, inda hum, in suka ga sallar su ta ma fita, ta fita sahabbai ma kyau. Wahum ta'allamu ilma min sahaba, kuma sun fa koyi ilimin sallar ma daga gurin wa? Daga gurin sahabban. To saboda wato aikin babu ikhlasi a cikin sa. Daga cikin manya-manyan abin da ya jawo khawarijawa haka shine rashin ikhlasi. Ana sallar, ana addinin, amma ba dan Allah din ba. To shi kuma rashin ikhlasi, komin kyawun aikin ka ba hana kyan sallah, kyautar sallah, wannan ba musulunci bai hana ba. Da sallah da azumi da karatun Qur'ani, kowa yayi bakin ƙoƙarin sai kyautata shi. Amma me ake buƙata? Ikhlasi, ikhlasi. Malaka hum ta'allamu al-ilma min as-sahaba, sun koyi ilimi daga wajen sahabbai. Falam tanfa'uhum la ilaha illallah, amma la ilaha illallah da suka koya, suka karɓa, suka koyi ilimin ta a wajen sahabbai bata musu amfani ba. Wala kathratul ibada, haka yawaita ibada bata musu amfani ba. Wala di'aul islam, haka nan da'awar cewa su musulmai din ne bai musu amfani ba. Lamma zahara minhum madha? Mukhalafatu shari'a. Me ya ja musu haka? Lokacin da sabawa abin da yake sabawa shari'a ya bayyana daga gare su. Ba haka kurin musulunci kidinin su ba, a'a, wani aikin suke aikatawa a gefe su wa'annan khawarijin. Ba haka kurin musulunci ba ya kin duk wani mutum in dai ya mai ya runu da runin musulunci. To sai dai in dai baka daina aikata nawaqidul islami ba, to musulunci zai mai kenan, zai barranta daga gare ka. وكذلك ما ذكرنا من قتال اليهود، هكذا أبن مك أنبتنا daga wato ainihin yaƙar Yahudawa, wa qitalis sahabati, da yaƙar da sahabbai suka yi wa Bani Hanifa. Duk sun yaƙe su ne akan me? Li'annahum zahara minhum madha? Mukhalafatu shari'a. La'alla al-qadiyya wadih. Wa kadhalika arada an-nabiyyu, nan gurin yawon na dan karfafe ta, arada nabiyyu, nabiyyu ya rubuta ko arada nabiyyu, arada nabiyyu bitashdid. In an ce annabiyu shine maɗaukaki kenan, daga annubuwa. Annubuwa kuma ma'anar ta arrifa kenan, ɗaukaka. Sai dai kuma annabi'u shi kuma wannan mai ba da labari, daga annaba'u ne. Annabi'u ma'ana ya ayyuhan nabi'u, ya ayyuhal munbi'u kenan, mukhbir, mai ba da labari daga Allah. Amma annabiyu ash-sharif, annabiyu wato arrafi, maɗaukaki wanda yake mabocin daraja. Wa kadhalika arada annabiyyu, haka nan annabi yayi nufin an yaga zuwa Banil Mustalik. Annabi yayi nufin zai yaƙi kabilar Banil Mustalik. Lamma akhbarahu rajulun, lokacin da wani mutum ya ba manzon Allah labari, shi kuma wannan mutumin daga cikin su yake. Annabi ya aika shi ya karbo zakka, shi kuma wannan mutumin tsakanin shi da su akwai wata tsama tun a jahiliya, in ya koma garin akwai yiwuwa su iya dankansa su yi masa hukunci. Kurin da ya tafi, annabi ya aike shi kuma ya karbo zakka a wajen su. Sai kurin sai ya ce abin da za a yi, kurin ya kirkiri magana ya faɗe ta, ta yake magana ba za ta iya ɗauko, ba za ta jawo wata gwarama ba. Kurin ya zai yi kauce, shi ba zai cewa annabi ba za shi ba. To amma kuma in ya je akwai matsala a can, za su iya ma kashe shi, kila akwai ko jini da suke bin sa bashi da ya zama musu ko wani a makamancin wannan. Ala khilafin dai bainal mufassirin, in ka duba fanzurhu. Kurin sai ya dawo sai ya ce manzo Allah, ya manzo Allah, mutanen nan sun ce ba za su ba da zakkan nan ba. Shine annahum mana'u zakata, sun ki ba da zakka. Sai manzo Allah ya tara ya ce sai ya je ya yaƙe su. Annabi ya shirya sabai za a je a yaƙi, sai Allah ya saukar da wannan aya, hatta anzalallahu, sai da Allah ya saukar da wannan aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun, idan wani mutum ya zo muku wanda yake mai rufaffen hali. Nan fasiki ba ana nufin fasiki lalatacce kaza ba, wanda yake majhul ta fuskar hali. Shi wannan mutum ba a gama sanin shi ba, ba a gama sanin halinsa ba, ya kawo labari ba a tabbatar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. Fata bayyanu, ku nemi bayani. An tusibu ai khashyata, ko kuma li alla tusibu, shine fata bayyanu khashyata ko makhafata, dan jin tsoron an tusibu qauman, Kar ku je ku faɗa wa wa'ansu mutane, kar ku je ku taɓa wa'ansu mutane bi jahalatin, bisa jahilci, bisa rashin sani. Wani ya ce muku kaza, wani ya ce ma kaza, ka afka masa, ka ci mutuncin shi dogaro da maganar wane, sai kuma ya wayi gari cewa abin da wane ya faɗa ɗin nan duk ƙarya yawa wane. Fatusbihu, sai ku wayi gari nadimin, kuna masu nadama, kuna masu da na sani, alama fa'altum, a bisa abin da kuka aikata, don kun aikata bisa mai doron jahilci, babu ilimi, babu tabbas a kansa. Wa kana ar-rajulu kadiban alayhim, wannan mutum da annabi ya aika shi ya kasance mai ƙarya ne, ya musu ƙarya. Fa kullu hadha yadullu ala anna murada an-nabiyyi, kaga duk wannan yana nuni akan cewa manufa annabi sallallahu alaihi wasallam fil ahadith allati ihtajju biha, a cikin hadisan da suka kafa hujja da su, ma zakarnahu, shine abin da muka ambata. Me muka ambata? Cewa ka a yaƙe su ma dama me kenan ba a samu wani abu ya fito daga gare su wanda yake munaqaza ga musulunci ba. Walahum shubhatun to na'am, alhamdulillah, masha Allah ta'ala. Da annabi Adam, haka ne ko? Za su dinga biyo annabawa ɗaya bayan ɗaya. Thumma bi Nuhin, sannan za su nemi agaji a wajen annabi Nuh. Thumma bi Ibrahim, sannan za su nemi agaji a wajen annabi Ibrahim. Thumma bi Musa, sannan za su nemi agaji a wajen annabi Musa. Thumma bi Isa, sannan za su nemi agaji a wajen annabi Isa. Fa kulluhum ya'tadhirun, amma kowanne a cikin waɗannan annaba zai dinga ba da uzuri cewa ba zai iya ba, ba zai iya musu wato ainihin igasa ba. Mahallu shahid shine kaga mutane sun yi mai kiran wai istigasa, sun nemi agaji a maimakon a filin alkiyama a nemi ɗauki a gurin Allah, mutane sun tafi suna neman ɗauki a gurin annabawa. Har hatta yantahu ila rasulillah, har sai mutane sun tike wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce musu cewa ana laha, ana laha. Shine malam ya ce qalu, sai suka ce fa hadha yadullu, to wannan yana nuni ala anna al-istighathata bi ghairi Allah laysat shirkan, ashe neman agaji da wani Allah bai zama shirka ba. Fal jawab, to amsa anan shine an naqul, mu ce da su subhana man taba'a ala qulubi a'da'i, sarki ya tabbatar ma ubangiji wanda yayi yumki, wanda yayi stamp, ya rufe, ya datse zukatan makiyansa, ba sa gane gaskiya, ba sa gane daidai. Yace fa innal istighathata, to ai neman agaji bil makhluqi, a wajen abin halitta, alama ya qadiru alaihi, a bisa abin da shi makhluqin zai iya yi. Sai ce la nunkiruha, ai ba mu musaita wannan. Agaji shine kana cikin wata tsaka mai wuya, wani ka nemi agajinsa kuma zai iya agaza maka, wannan ba laifi bane ba. Ya ce a'a, ka nemi agajinsa kana cikin wata tsaka mai wuya da ba zai iya fitar da kai daga cikinta ba, ka nemi abin da ba shi da iko a kai shine laifi. Sai ce kama qala ta'ala fi qissati Musa, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin kissar annabi Musa, yace fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi, sai wanda yake cikin mutanensa, mutanen annabi Musa kenan, sai ya nemi agajinsa a bisa wanda yake cikin mai makiyansa, ma'ana daga ɗan tsagin akwai Ƙibɗi, akwai kuma Isra'ili. Saraka shi wannan mutumin da suke faɗa su biyu, da annabi Musa ya gansu, ɗaya yana cikin mutanen Fir'auna, ɗaya kuma yana cikin mutanen mai jama'ar annabi Musa. To wancan ɗan ƙabilar Isra'ilawan yana so zai illata wannan ɗan Ƙibɗawan, sai ya ce annabi Musa ya kama ɗauki da yan ya dakatar da wannan, dan ya fi ƙarfinsa zai kashe shi. Fa wakazahu Musa fa qada alai, sai annabi Musa ya naushe shi, shikenan sai ya cika mutumin nan. To kaga fastaghathahu alladhi, kaga sai ya nemi agajinsa, shi ma wai istighatha. Eh, istighatha ce, amma wannan istighatha ja'iza ko gairu ja'iza? Ja'iza, haka ne ko? Tunda a'a, mutum ya biyo wani zai dake shi, ya ce ya laɓe a bayanka, kai kuma kafi wancan girma da ƙarfi, ai zaka iya kare shi. Istigasa ce, amma wannan istigasa ai ba mamnu'a bace ba, saboda ai zaka iya bashi agaji da mafaka. Malai ce wa kama yastaghithu al insanu bi ashabi, yace bayan wannan sai yace kamar yadda mutum yake iya neman agaji a wajen abokanansa fil harbi, in ana cikin yaƙi, wa gairi, da wani ma yaƙi, fi ashiya yaqdiru alaiha al makhluq, a cikin wasu abubuwa burjik wanda abin halittar zai ina da iko, da Allah dan taimaka min da kaza, dan ba ni ruwa, dan taimaka min da wato ainihin makami na ya kare, dan ba ni kaza, duk wannan yastati yaqtadiru alaihi. Amma ka nemi abin da la yaqtadiru alaihi, wanda shi ke laifi na Allah ba nasara, sa in samu nasara, sa in fita daga cikin wannan yanayin, sa in samu lafiya.
Ba ni lafiya. Wannan duk shine kake roƙonsa, tastagisu bihi fi ma la yaqtadiru alaihi wala yaqdiru alaihi. Wa nahnu ankarna istighathat al-ibada. Malam ce mu abin da muka yi inkari shine neman ɗauki na ibada allati yaf'alunaha inda quburil awliya, wanda kuke aikatawa ko suke aikatawa nan ga kaburburan waliyai, aw fi ghaibatihim, ko kuma lokacin da su ba sa nan. Kaga yanzu wanda kace da Allah ɗan ƙwallon littafin na ai istighatha ce. To amma mutum wa ina wani gari sai kace da Allah wane, ko yana jinka ko baya jinka, ka kawo min kaza. Kaga kai istigasa yayin mai gaibubarsa, gaibuba ko gaiba, mutum baya gari, bai mutu ba, baya nan, baya gurin, kuma kana neman wai agajin da ya kama abu kaza. To wannan babu kyau, ba a yi. Fil ashiya'i allati la yaqdiru alaiha illa Allah, a cikin abubuwan da ba wanda yake da iko ya zo maka su sai Allah, da na cikin kabari, da wanda baya nan, da wanda ko yana gurin ma amma abin ya fi ƙarfin sa ya kawo, shi ma ba zai iya ba, shi ma babu kyau, istigasa ce mara kyau. Idza thabata dhalik, to idan wannan bayani ya tabbata ya kai dan uwa mai albarka, fastighathatuhum bil anbiya yawm al qiyama, ka gane cewa neman agajin da mutane suke yi ko za su yi da annabawa ko a wajen annabawa a yinin alkiyama, yuriduna minhum, suna nufi ne a wajen annabawan, an yada Allah, da su roƙi Allah, su roƙa musu Allah, su roƙi Allah akan me? An yi hasiban nasa, Allah ya yi mutane hisabi. Ai shine abin da annabawan za su yi ko? Shine istigasar annabi wani, kana da matsayi a gurin Allah, kana da daraja da zaka iya wato ainihin mukalama, zaka iya muwajaha tsakanin kai da Ubangiji subhanahu wataala, ka roƙi Allah ya yi hisabi ga mutane. Hatta yastariha ahlul janna, dan wannan tsayuwar aka ce dan wuta ma sai ya burin a sashi a wutar sama da wannan tsayuwar da bai san mece ce makomarsa ba. Hatta yastariha ahlul jannati, har sai yan, domin yan aljanna su huta me, saboda me? Min karbil mawqif, daga bakin cikin da yake wannan gurin tsayuwar, tunda aljanna su za su shiga, su kuma yan wuta su huta daga wannan tsayuwar, duk da kuma inda za su shiga kuma yafi wannan mawqifin muni. Wa hadha ja'izun fid dunya wal akhirah. To a irin wannan istighasar ta halatta a duniya da lahira. Duk wanda ka san ya tsoma baki zai iya sa a yi wani abu, a zartar da wani abu ko a dakatar da wani abu, kuma abun halattacce ne a gurin Allah ta'ala, ya halatta kai mishi magana, istighatha ce. Wadhalika an ta'atiya, mala ya ce bayanin wannan shine an ta'atiya inda rajulin salihin, shine ka je wajen wani mutum na kirki, hayyar rayayye, yujalisuka, wanda wannan mutumin yana zama da kai, yana zama tare da kai, wa yasma'u kalamaka, yana sauraron maganarka, taqulu lahu, sai ka ce masa ud'u li, da Allah wani kai mun addu'a. Mutumin da kake kyautata masa zato, bakin sa akwai ƙarancin ƙarya, akwai yawan karatun alqur'ani da zikiri da istighfari da tasbihi da azumi da kuma karanta maganganu marasa albarka. To wannan irin wannan ka iya zuwa ka nemi addu'arsa, gashi ga ka. Kama kana ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kama kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yas'alunahu fi hayati, kama yadda sabon manzon Allah suka kasance suna roƙon annabi, suna tambayarsa a cikin rayuwarsa. Wa amma ba'da mauti, amma bayan manzon Allah ya rasu, fa hasha, Allah ya kiyashe sahabbai su aikata haka, kuma ba su aikata ba. Da manzon Allah ya rasu, ba wanda ya je wajen kabarin manzon Allah yana ce mishi kaza. Hatta faɗin Allah ta'ala, walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Wannan ayan ba ta nufin fi asahhi ko fi sahihi ma qala wal mufassirun ahlul ilmi bit tafsir wa bil qur'an al karim, cewa ba ta nufin cewa bayan da manzon Allah ya rasu ya koma zuwa ga rahama Allah, idan an samu wani abu daga ɓangaren sahabbai ko mutane, mutum ya je bakin kabarin manzon Allah yana cewa ya manzon Allah, ka roƙa min Allah ya yafe min a bisa kuskuren da na yi, ya manzon Allah, ka roƙa min Allah ya min gafara a bisa laifin da na yi. Wannan aya ba ta nufin haka. Za mu je yanzu malam zai faɗa hatta ka roƙi Allah ma a wajen kabarin annabi, wasu malaman sun ki haka. Wajen kabarin annabi ba wajen addu'a ba ne, wajen gaishe da annabi ne da salati a gare shi. Sai ka bar gurin. Wajen addu'a shine ka tafi Ka'aba, ka tafi can masallaci, ka je kai sallah, sai kai addu'a. Ballantana ka je wajen kabarin annabi kana roƙon annabi, sahabbai ba su aikata haka ba, su aikatawa. Har da wata kissa da aka faɗa, ka duba tafsirin Ibnu Kasir ƙarƙashin wannan aya, walau annahum idh zalamu anfusahum, da rauninta Akan wani mutum wai yayi mafarki, yayi kaza kaza, annabi ya ce masa kaza kaza. Wannan dogon zance ne, la hajata bina ila dhikri huna. Amma abin da yafi kamata shine kasancewa ayat ba ta nuni akan haka, insha Allah. Wa kalla, yace fahasha wa kalla, Allah ya tsare, Allah ya kiyashe su, annahum sa'alu zalika, Allah ya tsare su tambayi manzon Allah haka inda qabrihi, a wajen kabarinsa ba sa yi. Bal ankara salafu, yace barka jama'a, magabata sun yi inkarin, sun ki alaman qasada du'a Allah, akan wanda zai kulla niyya, ya kulla nufi ya tafi kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa kaifa, wato ainihin kasa da du'a Allah inda kabari, ya nufaci zai roki Allah nan ga kabarin manzon Allah, to fa kaifa bi du'aihi nafsihi, to ina kuma a ce annabin zai roka a cikin kabarinsa, ya je ya ce fa zai addu'a nan ga kabarin annabi, suna ganin makaruhi ne. Imam Malik abin da ya kawo a cikin Muwatta ce ina ƙi ka ce ma za ni kabarin annabi, haka ya faɗa, ina na a cikin Muwatta, saboda annabi ya ce Allahumma la taj'al qabri idan yu'bad, ko idan wato ainihin idan yu'bad, Allah kada ka mai da kabari na ya zama wato ainihin gurin wato biki ne wanda za a dinga wato bauta masa. Haka ya ce, na fi son mutum ya ce kurin za shi aikin haji ko za shi kaza, kurin kai ya faɗa. Annabi ya faɗa cewa kada mutane suna yin tururuwa su je su ta wato ainihin su mai da gurin masaba, gurin zariya, gurin zariya, gurin kai komo wajen kabarin sa. Haka ya ce ina ki ka faɗa haka. Idan ka ji hakkin ka wajen kabarin manzon Allah, kai sallama gare shi, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, kai sallama a gare shi. Sannan assalamu alayka ya Abubakar Siddiq, ka matsa assalamu alayka ya Umar ibn Khattab. Shikenan abin da zaka yi a gurin, ba a addu'a komai. Ka kalli kabarin, ka kalli, ka halatto da cewa wannan kabarin shine kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, annabin da ya zo da musulunci, musuluncin da shi a kansa ne ma gashi ka zo wannan ƙasa dan sauke faralin da Annabi sallama ya yi shi kuma ya ce a yi shi daga Allah subhanahu wataala. Wannan kuma kaɗan daga cikin sahabbansa wanda suka taimaka mishi wajen kaiwa kai addinin nan ga gaci, akwai Abubakar kan gaba, sannan Umar, sannan ragowar sabon Annabi sallama. Shikenan, ba buƙatar kai wata addu'a. Addu'a suka je Ka'aba ka yi ta ko masallaci. Walahum shubhatun ukhra, suna da wata shuba har wa yau daban, wa hiya qissatu Ibrahim alaihi salam, ita ce kissar Annabi Ibrahim, amincin Allah tabbata gare shi, lamma ulqiya fi nar, lokacin da aka jefa shi a cikin wuta, i'tarada lahu Jibril, sai mala'ika Jibril ya bujuro gare shi, ma'ana ya taho masa, ya zo masa alaihi salam, fil hawa, a cikin iska, ya ce masa, faqala lahu, sai ya ce masa, alaka haja Ibrahim, kana da buƙata? Yanzu an jefa ka cikin wuta, kana da wata buƙata, me kake nema zan maka yanzu? Faqala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce, faqala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce alaihi salam, amma ilaika fala, amma idan buƙata malam sha amma ko ba ta wani to amma ilaika fala, sai ce idan buƙata kana, idan a wajenka kake so in samu buƙatar, yace fala, yace bana buƙata. Falau kanat al-istighathatu bi Jibril alayhi salam, mahallu shahid a nan gurin, wato da neman agaji a wajen mala'ika Jibrilu shirkan, da ya kasance shirka, lam ya'ridha ala Ibrahim. An gane mahallin shubha ko? Kaga shi mala'ika Jibrilu ya zo ya ce masa kana da buƙata Ibrahim, gashi an jefe ka cikin wuta, me kake buƙata zan kama na ɗauki a nan gurin. To kaga da shirka ce wannan istigasa, ya za a yi ma mala'ika Jibrilu ya ce zai kama masa agaji? Da ba zai faɗi haka ba. Ya kamata a ce mala'ika Jibrilu a matsayinsa na jakadan Allah na tauhidi, haka ne ko? Ta ya zai ce masa zai ma tallan buƙata, tallan taimako kuma na abin da yake shirka ne? Fal jawab, malam yace to amsa ana anna hadha min jinsi shubhati ula, wannan ma dai yana cikin jinsin shubha ta farko. Fa inna Jibra'ila, wannan ɗaya ne daga cikin logogi ko na Jibril, Jibril, Jibra'il, haƙiƙa mala'ika Jibril alaihi salam, na'am, arada alaihi, ya bujiro wa manzan Allah Annabi Ibrahim an yanfa'ahu, da zai taimake shi, bi amrin ya qadiru alai. Dama aka ga magana kenan, istigasa da mutumin da yake yana da rai kuma zai iya maka abin da kake neman agaji a wajensa, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Mala'ika Jibrilu zai iya taimaka Annabi Ibrahim a daidai wannan lokacin, so haka ba laifi bane ba.
Shine ya ce bi amrin yaqdiru alayhi fa innahu kama qala Allah ta'ala fi shi mala'ika Jibrilu, kamar yadda Allah ya faɗa a kan siffarsa, a cikin siffarsa ya ce mai allamahu shadidul quwa, wanda ya koyar da annabi wani mai wato ainihin tsananin ƙarfi ne, wani ƙarfan mala'ika ne, shadidul quwa, yani alqawiyyu ash-shadidu fil quwwa. Falau azina Allahu lahu, barkaji, mala'ika Jibrilu da Allah ya masa izini, da Allah ya bashi dama an yi akhudha nara Ibrahim, ya fito ya kama ya danki wannan wutar gabaki ɗayanta da aka zuba wa Annabi Ibrahim ko aka sa Annabi Ibrahim a cikinta, wa ma haulaha min al-ardi, da ma abin da yake gefenta na ƙasa duk ya ƙwaƙulo shi gabaki ɗaya, da Allah ya masa izini, ya ce da ya aikata. Wal jibali, da ƙasar da duwatsun da suke kusa da ita, wa yulqiyaha fil mashriqi, da Allah ya ce Jibrilu in maza wannan da wutar da gefenta da duwatsun da ƙasar duka kwakuso ta ka watsa ta a mahudar rana, awil magrib, ko mafaɗarta yamma kenan, la fa'ala, da mala'ika Jibrilu ya aikata kafin Annabi Ibrahim ya a cikin wato wannan wuta. Walau amarahu Allah ta'ala, da Allah ya umarci Jibrilu, amincin Allah ya tabbata a gare shi, an yada Ibrahim, ya sanya Annabi Ibrahim, ya ajiye Annabi Ibrahim fi makanin ba'idin, a wani guri mai nisa, la fa'ala, kafin ya je cikin wutar, da ana so ya sauya masa guri mai nisa, tsakanin shi da wuta akwai rata, da mala'ika Jibril ya aikata. Walau amarahu an yarfa'ahu ila sama'i la fa'ala, da Allah cewa ya ma Jibrilu ga bawa na tan an jefa shi a wuta, kafin ya karasa ɗauko shi kai kuma da shi sama, shi ma da ya aikata. Wa hadha ka rajulin ganiyin kurin nan, me yasa Annabi Ibrahim bai buƙata ba? Me yasa Annabi Ibrahim ya ƙi karɓa? Kurin bai da buƙata ne, da kuma ƙara kurin yaƙininsa da Allah, kurin da ƙara sallama wa Allah. Kamar ya ce misalin wannan, kamar wani mutum ne mai kuɗi, lahu malun kathirun, yana da dukiya mai yawa, yara rajulan muhtajan, sai ga wani mutum talaka mabukaci, fa ya aridu alaihi, sai ya bujuro masa, sai ya datse shi akan hanya, ya ce an yi qaridahu, wane na ga baka da kuɗi, bari in baka rancen kuɗi masu yawa. Aw ya habahu shay'an, ya ce ko kuma ya bashi kyautar wasu kuɗi masu yawa, kuɗin da ya qadi bihi hajatahu, zai je ya biya bukatarsa da su. Fa ya aba zalika rajulu, sai wannan mutumin sai ya ki, almuhtaji fa mabukaci ne, sai ya ce a bana buƙata, ya ki an yi ako zai ki karɓa wannan kuɗi. Wa yasbira, sai ya ce kurin ni zan ci gaba da haƙuri, ila an yi atiyahu Allahu bi rizqin, har lokacin da Allah zai zo da wani arziki, la minnata fihi li ahadin, arzikin da babu hannun kowa a cikinsa, babu baiwa wani, ba kyautar wani a cikinsa. Kaga yanzu wannan mutumin laifi yayi? Da mai kuɗin da wannan mutumin, waye laifi a ciki? Ba wanda ya laifi, kurin shi kenan. To haka Annabi Ibrahim, annabi mala'ika Jibrilu ya so ya kawo taimako, ya ce baya buƙata. Mala'ika Jibrilu bai yi laifi ba. Sannan shi ma Annabi Ibrahim da aka ce za ka masa, ya ce bai ba, domin dukan su gabaki ɗaya suna ƙarƙashin wani Ubangiji kasaitacce mai girma, wanda ke duk suna ƙarƙashin mai malakutinsa, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce fa aina hada? To in ka fahimci wannan, yanzu wannan fa aina hada min istighathatil ibada, ta ya zaka ce wannan a cikin sa akwai mai neman agaji na ibada, har da za a ce mala'ika Jibrilu kenan ya tallatawa wato ainihin Annabi Ibrahim wani abu wanda yake na mai wato ainihin na shirka? Shine ya ce fa aina hada min istighathatil ibadati wash shirki law kanu yafqahun. Ina wannan, ina hadaka, ina alaƙar wannan da alaƙar istigasa ta bauta da shirka, inda fa mutanen nan sun kasance suna fahimtar zance da al'amura. Malam ya ce littafi ya cika, amma za mu ƙarasa cika shi. Shine ce wal naktimil kitaba, mu cika littafin namu insha Allah ta'ala bi mas'alatin azima, da wata mas'ala mai girma, muhimmatin jiddan, mai matuƙar muhimmanci sosai, tufhamu mimma taqaddam, wanda wannan mas'ala za a iya fahimtar ta daga abin da ya gabata na karatu. Ba ma sai mun faɗe ta ba, ko da ba mu faɗe ta ba za a fahimce ta, amma za mu faɗe ta ne za a ƙara mai sa ido a kanta. Shine ya ce walakin nufriduha ko nufridu lahal kalam, za mu ware mata magana mai magana akan ta ita kadai, li izami sha'aniha, saboda girman sha'aninta, wa li kathrati ghalati fiha, kuma saboda yawan tafka kuskure da ake yi a cikinta. Fa naqulu, sai mu ce ga mas'alar: la khilafa anna tauhid, babu saɓani lalle cewa tauhidi la budda an yakuna bil qalbi, Ba saɓani a wajen malamai, tauhidi baya zama tauhidi sai ya shiga gurare guda uku: ya kasance a zuci, wal lisan ya kasance a harshe, wal amal ya kasance kuma mai a aiki. Harshenka kullum yana kiyaye tauhidi, zuciyarka kullum tana kiyaye tauhidi, gaɓoɓinka kullum suna mai kiyaye tauhidi. Arkan guda nawa? Uku. Fa in ikhtalla shay'un, idan wani abu ya ɓaci, shine ikhtalla, ikhtalla ay fasada. Idan wani abu ya ɓaci min hadha, daga waɗannan, lam yakun ar-rajulu musliman, mutum bai kasance musulmi ba. Duk wanda tauhidinsa na harshe lalace, ko tauhidinsa na zuciya lalace, ko tauhidinsa na gaɓoɓi ya lalace, ya zama mai kenan? Ya fita daga musulunci. Fa in Arafa tauhida, idan bawa ya san tauhidi, walam ya'mal bihi, bai aiki da shi ba, fa huwa kafirun, shi din ya zama kafiri arni mu'anid, wanda ke mai wato ainihin mu'anada. Mu'anada shine mai taurin kai, ya bijire, mu'anid mu'rid kenan. Ya zama mu'anidun, ya yi wato ainihin gaskiya mu'anada, taurin kai, ya zama ka Fir'auna wa Iblis, ya zama kamar Fir'auna da Iblis. An ji misalin da karfinsa ko? Wa amsalihi ma, da makamantansu. Wa hada, kaga wannan, yaglaqu fihi kathirun minan nas, da yawan mutane suna tafka kuskure a cikin wannan. Yaquluna, suna cewa hada haqqun, wannan gaskiya ne, wa nahnu nafhamu hadha, mu ma mun fahimci wannan, wa nashhadu annahu alhaq, bal ma mun shaida hakan gaskiya ne, walakin la naqdiru an naf'alahu, sai dai ba mu da ikon mu aikata haka. Shine mun san tauhidin amma ba za mu iya aiki da shi ba. Wai saboda ba mu da, nahnu mustada'afun. Wala yajuzu inda ahli baladina, ai baya halatta a wajen mutanen garinmu, illa man wafaqahum. Ma'ana irin wannan tauhidin ba zai yi kai shi a garinmu ba, saboda mutanen garinmu ba a isa wani abu sai irin nasu, sai wanda suka yarda da shi. Wa ghairu zalika min al'adar, ya ce da wani wannan daga cikin uzurai. Kaga an sani kenan me za a taki saboda dalilin wato ainihin rarrashin wa'yansu da kuma wato ainihin biyewa wa'yansu. Sai ya ce walam yadri miskin, wannan rarraunan an ce miskin ana nufin da'if kenan, kamar da ke faɗa a makaranta ko ne wani abu ce miskin da'if, a wani mutum mai rauni. Miskin, walam yadri miskin, wannan abin Allah sarkin, Allah sarki, wannan abin Allah sarkin bai sani ba, anna ghaliba a'immatil kufri, ya ce bai sani ba majority, mafi yawancin wato jagororin kafirci, ya arifuna alhaqa, su ma in sanin gaskiya ne, ai sun san gaskiya din, amma me walam yatrukuhu, wannan hawan nan ai mata damba, ba sukuni ba ne, ba walam yatruku, a walam yatrukuhu, ba su bar gaskiya ba illa li shay'in min al'azar. Haka ne ko? Hatta waɗanda suka bar gaskiya daga a'immatul kufri, su ma haka kurin suka kauce wa gaskiya ba uzuri, ai da uzuri suka bar gaskiya. To kai ma idan zaka kauce wa gaskiya saboda uzuri, ka zama tamkar su kenan. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce ishtarau bi ayati llahi thamanan qalila, sun siyar da ayoyin Allah da kuɗi ɗan kaɗan, ma'ana istabdalu kenan, sun yi musanye. Wa ghairi zalika min al-ayat, da wani haka daga cikin ayoyi, ka kauli, kamar faɗin Allah ta'ala. Kaga ishtarau bi ayatin Allah, kaga wannan ayan ta nuna cewa sun san gaskiya ko har gashi ma sun siyar, sun yi me kenan? Sun yi wato ainihin mubadala, sun yi exchange, sun canza ta. Ga kuma wannan aya da take cewa ya'rifunahu alladhina atainahumul kitaba kenan, wa'inda muka baiwa littafi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san su dar kamar da suka san 'ya'yansu. Fa in amila bit tauhidi amalan zahiran, idan ya aiki da tauhidi aiki na fili, wa huwa la yafhamu, alhalin bai fahimci tauhidi ba, gashi kuma yana yi sosai amma kuma bai fahimci tauhidin ba, wala ya'taqiduhu bi qalbi, kuma bai kai shi zuciyarsa ya kudirce shi ba, fa huwa munafiqun, ya zama munafiki. Dan munafiki shine wanda yake yuzhir haka ko khilafa ma yubtin. Wa huwa sharru min al-kafir al-khalis, shi kuma munafiki shine mafi sharri daga kafiri, tsantsar kafiri, saboda yana cutar da musulunci aksar daga cutar. Daman wannan aikun san kafiri ne, baya tare da ku. Shi kuma wannan a'a, ya shigo yana nuna kuna tare, amma shi ya san ba kwa tare, yana mu'amalanta ku da gangar jikinsa, yana kishiyanta ku da me? Da zuciyarsa. Kama qala ta'ala, kama yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa akan su, ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Haƙiƙa munafikai suna cikin can ƙasa, suna ƙasan ƙasa, addarki ƙasa, ƙasan ma na ƙasa na wuta, bi ma'ana suna can ƙasa kenan ko ƙasan ƙasa.
Ka duba inda ya ce inna Allah jami'ul munafiqina, ya fara faɗa inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirin. Wa hadhihi al mas'alatu tawilatun, malam ya ce wannan mas'ala tana da tsayi. Wata mas'ala? Mas'alar da yake nuna maka imani ba iya ya takaito a ina ba baki ba, har sai ya hada da aiki. Yace to wannan mas'ala tana da tsayi, ta tabayyanu laka, za ta bayyana a gare ka, za ta fito fili a gare ka, idza ta'ammaltaha, idan ka lura da ita, fi alsinatin nas, a cikin harasan mutane. Tara man ya'rifu al-haqqa, zaka ga mutum ya san gaskiya, wa yatruku al-amala bi, amma zaka ga ya bar aiki da gaskiya, li khawfi naqsi dunya, saboda jin tsoron tawayar duniya, saboda jin tsoron me? Tawayar duniya. Bi ma'ana an abubuwan da yake samu ko wata dama tasa za ta iya me kenan, za ta iya tsorata. Tabbas a musulunci akwai inda mutum yake iya rage abu idan ka san cewa ba kai kake da majority ba, kuma dole za a cutar da kai, tunda za mu ji malam zai magana akai. Akwai wanda suke har kafirci, wata kalmar ta kafirci akwai inda mutum aka yi da zai iya furta ta ma dan ya tsira da addininsa ko ya tsira kuma da me, da rayuwarsa, in dai zuciyarsa ta riƙe daidai. Amma duk da haka sai ya ƙoƙarin kuma ya tsallake kuma ya ƙwace daga wannan guri, kada ya zamto kuma ya mai da wannan gurin gurin rayuwarsa, sai dai in duk duniya ba inda zai je sai irin wannan guri, sai ma wanda ya fi wannan gurin muni, to dole sai haƙura ya ci gaba da mu'amalanta gurin haka. Na'am. Li khawfi naqsi dunya aw jahin, ko yana jin tsoron tawayar alfarmansa, matsayinsa za a rage masa matsayi idan ya ce zai aiki da gaskiya. Aw mudaratin, ko rarrashi, lallashi, li ahadin, yana sane ya ƙi yadda da wannan abu, ya aiki da wannan abun saboda mai dan ya lallashi wani, ya faranta wani. Wa tara man ya'malu bihi zahiran, ya ce zaka maka ga wani yana aiki da abin a fili, la batinan, ba ɓoye ba. Amma fa idza sa'altahu, idan ka tambaye shi, amma ya taqiduhu, game da toyaya, game da abin da yake kudurcewa fa, bi qalbi, a zuciyarsa, idza huwa la ya'rifu, sai kaga abin da yake aikatawa ya saba da abin da yake mai kudurcewa. Sai ce walakin alayka bi fahmi ayatayn, to sai ce ya kamata, ya zama wajibi akan ka lalle kai ka fahimci ayoyi guda biyu min kitabillahi ta'ala, daga littafin Allah ta'ala. Ulahuma, aya ta farko, qawluhu ta'ala: la ta'tadhiru qad kafartum, kada ku bayar da wani uzuri, kun riga da kun kafirta. Fa idza tahaqqaq, idan ya tabbata, anna ba'd as-sahabati, cewa sashin sahabbai, alladhina gazawur ruma, wa'ina suka yaƙi Rumawa, ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah, kafaru, sun kafirta, bi sababi kalimatin, saboda dalilin ko sababin wata kalma, qaluha, wadda suka faɗe ta, ala wajhil mazhi, a bisa fuskar kakaci ko barkwanci. To in dai haka fahimci haka, to ta bayyana laka, zai bayyana gare ka, annal ladhi yatakallamu bil kufri, cewa duk mutumin da yake magana da kalmar kafirci, aw ya amalu bi, ko yake aiki da aikin kafirci, khawfan min naqsi malin, dan jin tsoron kada ya samu tawayar dukiya, aw jayin, ko alfarma, manzila matsayi kenan, shine alfarma, aw mudaratin, aw mudaratan, amma kamata ya zama mudaratin, sai zama ya dora ko khawfan min naqsin, kuma zai zama mudaratan, ya zama ma'dufi ne a bisa khawfan din, yayi maf'ulun li ajali, aw mudaratan li ahadin, ko kuma yana yake aiki ko ya furta wata kalma ko ya aikata wani aiki na kafirci saboda mai dan ya rarrashi wani. To wanda ya wannan aikin a azamu mimman yatakallamu bi kalimatin yamzahu biha, haka ne ko? Ya fi munin, ya fi girman munin aiki daga wanda ga su san an kafirta su saboda sun faɗi kalma fa bisa mazahi, bisa wato ainihin barkwanci, bisa tsokana. To wannan aikatawa ya sosai saboda ya faranta wani kurin, shi ma ya ce shi ma kaza ne, saboda ina da wani ubangida Kirista ko ina da wani ubangida arne, sai daga kurin sai ya faɗi wata kalma ta arnanci saboda wannan ubangidan ya ji daɗi, ya ce wani dama haka ya imani da ni, shikenan. Kaga zuwa an jima sai ya ga wasu abubuwa sun ƙara sauyawa, ko ba haka ba ne? Ya ce to kaga mai irin wannan aikinsa a azamu mimman ya takallama bi kalima. Wa'ancan na baya kalma suka faɗa, aka ce la ta'taziru, haka ne ko? Qul abillahi wa ayati wa rasul, aka ce la ta'taziru. To yau kai kuma ba bisa mazahi ba ka faɗa ne saboda mudara, kai kafircin, ka faɗa kalmar kafircin, ba shakka wannan ya fi muni. Shi sa mala ya ce to ka fahimci wayannan ayoyi guda biyu. Wal ayatu thaniya, sai aya ta biyu, qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, man kafara billah, kaga duk wanda ya kafirce wa Allah, Min ba'di imani, bayan ya riga da ya imani da Allah, sai Allah ya bada uzuri. Illa man ukriha, sai dai wanda aka yi wa tilas, aka tirsasa shi a bisa kafircin, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyarsa tana nutse da imani, ko gezau zuciyarsa ba ta yi ba akan imanin, bakin ne kurin ya furta. Walakin, amma, man sharaha bil kufri sadaran, wanda ya samu wato ainihin faɗaɗuwar ƙirji da kalmar kafircin da ya faɗa. Walakin, amma, man sharaha bil kufri sadaran, wanda ya samu kirjinsa ya faɗaɗu saboda kalmar kafircin da ya faɗa, ma'ana ya faɗe ta a cikin daɗin rai da zuciya da bakinsa, to wannan fa alaihim ghadabun min Allah, wannan suna da wani fushi na musamman da zai sauka a kansu ya lulluɓe daga gurin Allah ta'ala. Wa lahum azabun azim, kuma suna da wata azama gingimemiya mai girma daga gurin Allah madaukakin sarki. Wa suwa kenan? Man sharha bil kufri sadran kenan. Dhalik, dalilin wannan, sababu dhalik bi annahu mustahabbul hayatad dunya, saboda cewa su sun so, istahabbu, sun zaɓi ta rayuwar duniya alal akhirah, ma'ana sun zaɓi kada su samu na ƙasu duniya ko kuma su ƙara kiyaye jahunsu. Shi yasa wato ainihin sai suka faɗi wannan kalma. Tunda sun fifita wani Allah a bisa Allah, to sai Allah ya basu da wani Allah a kan shi. Malam ya ce falam ya azurillahu, kaga falam ya azurillahu, Allah bai karɓi hanzari ba, min ha'ula'i, daga wa'annan, illa man ukriha, sai wanda aka tirsasa, aka matsanta, aka yi wa dole, ma'a kauni qalbihi, amma shi ma din tare da kasancewar zuciyarsa mutma'innan bil iman, tana a nitse, tana a cikin amaƙil maƙare da imani. Wa amma ghairu hada, shine faɗin sa walakin, wannan walakin din ma'anarta wa amma, wa amma ghairu hada, amma wani wannan wanda ba tilas aka yi ba, ba mukrahi bane kenan, fa qad kafara ba'da imani, wannan ya riga da ya kafirta bayan imaninsa. Sawa'an fa'alahu khawfan, daidai ne ya aikata wannan aiki na kafirci dan tsoro, aw tama'an, ko dan kwaɗayin wata daraja ko dukiya, aw mudaratan, ko kuma saboda rarrashi, li ahadin, ga wani, aw mashahatan, ko kuma dan nuna ƙabilanci da soyayya, bi watsanihi, ga ƙasarsa, aw ahlihi, ko dan nuna ƙabilanci ga ahalinsa, shi sa sai ya faɗi kalmar, aw ashiratihi, ko danginsa, aw malihi, ko dukiyarsa, aw fa'alahu ala wajhi al-mazhi, ko kuma ya faɗe ta a bisa fuska ta barkwanci, aw li ghairi zalika min al-aghrad, ko kuma ma ya faɗa saboda wani haka na daga cikin manufofi. To ba ruwan Allah, ya kafirta, illal mukraha, sai wanda aka yi matilas, shi kurin Allah ya tsami. Wal ayatu tadullu ala hadha min jihatayn, wannan aya tana nuni a bisa haka ta fuska guda biyu. Wannan abubuwan da ya faɗa, ta ya muka ce banda wa'annan, sai ya ce ko kuma hadda wa'annan, ta fuska biyu muka gano haka. Al'ula, fuska ta farko, qauluhu, faɗin Allah ta'ala da ya ce illa man ukriha, sai wanda aka wa tilas. Kaga anan sai ya ce falam yastathni Allah, Allah bai togace kowa ba, Allah bai fitar da kowa ba, illa man ukriha, sai wanda aka yi matilas. Wa ma'lun, abu ne sananne, annal insana, cewa mutum, la yukrahu, ba a masa tilas, ba a yi wa mutum tilas, illa alal amal. Duk sanda kaji an ce an matsa mutum, an tursasa wani, me zai yi? Aiki ne, awil kalam, ko kuma magana ce ake so ya furta ta. Wa amma aqidatul qalbi, amma aqidar zuciya, akwai wanda zai tursasa mutum akan ta. Duk wanda zuciyarsa ta zamto ta sauya sakamakon wani, to daman can zuciya bata karɓi wannan aqidar bane ba, domin zuciya, aqidar qalb, ba a tursasa ta. Shine mala cewa amma aqidatul qalbi fala yukrahu alaiha ahad, ba a tursasa mutum akan ta. To kaga kenan wannan aya tana mana nuni akan cewa wato ainihin wa tara man ya'malu kenan bihi zahiran la batinan, ko kuma a'a, duk mutumin da ka ganshi yana aikinsa yana sabawa da abin da yake ya kudirce, to ya zama mai kenan ba mai cikakken musulunci ba ko imani ba, saboda yana da damar da zai sauya wancan aikin sai ya sauyawa. Idan tilas aka yi masa, to shikenan Allah ya bashi uzuri. In ba tilas aka yi masa ba, to ba shi da uzuri a gurin Allah. Athaniya, Aya ta yi nuni akan haka ta fuska ta biyu, qauluhu ta'ala, faɗin sa ta'ala da ya ce zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya ala al-akhirah. Wannan ya faru da su ne saboda cewa su din sun zaɓi, sun so rayuwar duniya akan rayuwar lahira. Wa anna Allah, kuma hakika ka'ida tana cewa hakika Allah la yahdi al kafirin, Allah baya shiryar da mutanen da suke kafirai in dai sun kasance akan hanyar kafircin su, ba su tuba ba, to ba ruwan Ubangiji subhanahu wata'ala da aikin su. Kaga ayat ta yi nuni akan me kenan? Lam ya'zuri Allah min haula illa man ukriya ma kauni qalbihi mutma'innan bil iman, wa amma ghayru hadha faqad kafara ba'da imanihi, sawa'an fa'alahu khawfan aw tama'an aw mudaratan. Wannan mudaratan da alif din shi yafi kamata, darahu ake cewa, yudari al mudara. Wannan cewa darihim ma dumta fi darihim wa ardihim ma dumta fi ardihim. Yake cewa aw mudaratan li ahadin aw mashahatan bi watani aw ali aw ashirati aw mali aw fa'alu ala wajhi al-mazi aw li ghayri dhalika min al-agrad illa al-mukrah. Malai yana so ya faɗa mana a ina ciro duk wa'annan gabaki ɗaya, shine faɗin sa wal ayatu tadullu ala hadha, ma'ana ala hadha al-mazkur kenan. Duk wa'annan abin da ya ambata, ina ne manza'in sa? Illa man ukriha. Ina ne manza'in sa? Zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya. Fasarraha Allah, kaga a nan Allah ya bayyana qarara, Allah ya yi bayani qarara anna hadha al-kufra, cewa wannan kafurta da suka yi, wal azaba. Kaga da ya ce wa anna Allah la yahdi al-qawmal kafirin, kaga dalala ce wadiha ko akan cewa me su din ba musulmi ba. Wannan kafurta da wannan azaba lam yakun bi sababi al-i'tiqad, bai samu gare su ba da dalilin kudircewa, aw al ko rashin sani, aw al bughd lid-din, ko suna ko dankin addini, aw mahabbatal kufri, nan shi ma aw mahabbati zai zama da kusra, aw mahabbati, ko kuma dan suna son kafirci. Wa inna ma sababuhu, dalilin sa kadai shine anna lahu fi dhalika hazzan. Kaga suna da asalin musulunci, sai dai kurin dan suna a tare da su akwai wani rabo min huzuzid duniya. Shi wannan mutum ko wa'annan mutane a tare da su akwai wani rabo daga rabon duniya, suna ma'ana suna so su samu wata fa'ida a duniyance. Fa'atharahu, sai fifita ko sai ya zaɓi wannan hazzi na duniya ala addini, akan addini. Haka ne ko? Istahabbu duniya kenan alal akhirah. Yawwa, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Allah sarki ya tabbatar masa madaukakin sarki kuma wato ainihin mai girma da ɗaukaka shine mafi sani. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya salati a bisa Annabinmu Muhammad da alinsa da kuma sahabbansa, ya kuma yi gaisuwa ya amintar a gare su amintarwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan shine ƙarshen wannan littafi na Kashfu Shubuhat na Sheikh Al-Mujaddid Sheikh Al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab. Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, Allah kuma ya ji kansa. Abinda muka karanta tun daga farkon littafin ya kasance daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, ya haɗa mu a cikin ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe. Allah ka raya mu akan saha ta addini, saha ta aqida ta musulunci. Allah ya sa littafin ya amfane mu, abinda muka ji ya zamto mun wa'azantu kuma mun kiyaye. Kuma ina jan hankalin yan uwa cewa musamman waɗanda suka zo daga baya, akwai muqaddima ranar farko da muka fara karatun littafin nan, mun yi bayani sosai game da wato ainihin maudu'in littafin. Karanta wannan maudu'i na littafin zai taimaka matuƙa wajen mutum ya fahimci saƙon littafin da kuma wato ainihin ina littafin ya sa gaba. Fahimtar littafi na taimaka mutum sosai da gaske. Rasa'il, wani saƙonni littafin yake so ya aika. Duk da alhamdulillah bis istita'atina wa nahnu kat-talibin, za mu iya ƙoƙarin mu zaƙulo mu yi saƙon littafin. To amma alhamdulillah akwai ƙoƙarin da malamai suka yi mana, suka fito mana da wato ainihin bayanai akan shi, wanda na sanar da yan uwa ko in ce na buɗe karatun da shi. Ya kamata sai a ɗan raja'anta insha Allah ta'ala, wanda an riga da an ɗauki haka. Alhamdulillahi rabbil alamin.